Ka san wani abu, abin da yake bani haushi. 'Yan siyasa da ba 'yan siyasa ba yau sun fito suna cewa su 'yan siyasa ne. Waɗannan yaran 'yan cuku-cuku ba mu masu shiga social media a kafa musu kyamara ta banza da wofi su ringa ihun wofi akan naira 20,000 ko 30,000, duk su ne suka ba Abba. Kuma maguzawa ne a siyasa. Kuma mutane ne wanda ba su da aƙida a siyasa, mutane ne 'yan cin mutunci, 'yan tozartarwa, ba siyasa suka iya ba. Duk waɗannan 'yan gidan rediyon babu wanda zaka ce ya kawo akwatin sa ya iya kawowa, ƙarya suke yi.
Akwai fa waɗanda suka ce su a grassroots suke misali.
Grassroots ɗin banza, sun san grassroots, sun san grassroots da ta hanyar magana. Su ma'ana grassroots a ce kai ne wakili ka kawo akwati ko ka kawo mazaɓa, shine magana.
Kana jin duk babu irin waɗanda suka taho a cikin
Duka babu su, kuma duk mutanen da suke bin Abba mulki suke bi, suna so su sha roman demokuraɗiyya ne, amma ba son su suke ba, ƙarya suke yi, yaudararsa suke. Shi kuma da yake yaro ne a siyasa, bai gane watan rani, bai gane damuna ba a siyasa, shi yasa za su kai shi su baro shi. Kuma ina tabbatar maka da su da Ganduje ƙware mu ka da su da su zama. Ai babu yanda za a yi a siyasa inda muka santa, wallahi ƙware mai zabar gadi. Yau aka wayi gari a ce wai a rufe mana kariyar siyasar Barau Jibrin a arewacin Najeriya, billahi azimu ƙware APC ta faɗi. Kuma sai mai antifati mu gaya wa talakawa kar su zaɓi waɗannan maɓarnata. Gwamnatin Abba ai akwai ɓarna cikin ta kacar kacar. Gwamnati ce fa ake yi da 'ya'ya da mata. Gwamnati ce maɓarnata ba iyaka suka haɗu da uban gida da yaron gida da yaron uban gida da yaron yaron gida suka haɗu suke taɓarna, suke ɗiba kuɗin mutane a yanda muke zargi ba gaira ba dalili.
Amma da kace ku yi zubar gado, anya wasu ba za su kalli cewar ku ne 'yan wato kamar waɗanda ba sa kishin jam'iyyar, ba ruwanku da buƙatar da ake da ita ga al'umma sai buƙatar kanku.
Ba jama'iyyar ma ba ta kishin mutanen, da tana kishin mutane ai ba wanda dama za a tsayar a nan take ma a ce ma an ba shi ticket straight irin Barau Jibrin, saboda shi jama'a suke so, shi jama'a suke mora, shine mutumin kirki, shine mai haƙuri, shine mai juriya. Duk arewa gaba ɗaya babu wanda ike taimakon al'ummarsa irin Barau Jibrin. Ya taimaki na birni, ya taimaki na ƙauye. Kuma ƙashin bayan Barau abin sha'awa ne da ike taimakon 'ya'yan talakawa da ilimi. Ka duba university, open university guda 13, ya ɗauki 'ya'yan mutane ya ba su scholarship sun fi mutum 2,000. Yanzu kuma a wannan ofis ɗin, billahi lazi akwai mutane sama da 3,000 da Barau ba aikin yi a ofis ɗinsa na mutum wannan ike shine deputy senate president, ya ba su aiki sama da mutum 3,000. Ka gaya mun banda Barau me Ganduje ya amfana?
Wai wannan lambobin ba a ringizanta kuke ba a cikin ofis ɗaya mutum 3,000 suna yi wa
Na rantse maka da wannan ya halicce ni, ba na sharri, ba na ƙarya, kuma ba zan wa Barau arin gizo don ina son sa ba, saboda ni ba dattijan banza ba ne, ba zan taɓa zama maƙaryaci ba. Duk abin da na zo da shi ina da hujjar mai isa na faɗi shi.
Wayannan alƙalman sun haɗu ba wai.